Ga sako daga NSA.
Yau wato.
Shine National Security Advisor.
Wannan gaskiya ne.
Wanda yake ba shugaban ƙasa shawara ta fannin abin da ya shafi tsaro.
Wannan gaskiya ne.
Malam Nuhu Ribadu ya ce maganar tsaro kullum al'umma kada su gajiya wajen in suka ga wani abu da zai cutar da su.
Yakwa yaro.
Su ja bakin su su shiru laifi ne.
Wannan gaskiya ne.
Maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce. Magana ce wadda take ta kowa da kowa.
Gaskiya.
Taka ce, tawa ce, taki ce, ta kowa da kowa ce.
Gaskiya.
Sai kun baiwa hukuma haɗin kai don gudanar da aikinta wajen gano abin da zai cutar da ku, ku kai bayanai ta sirri yadda za a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Wannan saƙo ne daga NSA Malam Nuhu Ribadu.
Nasarori kan tsaro sun ninka dai.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa ba.
Yawwa, lafiya lau Amina. A karɓi masaran nan. Ki samu roba ki juye ta ki tsintsince ta, ki je ki kai niƙa.
Haba baba, haba baba, kai ma dai baba wallahi da rigima kake baba, kamar ni yanzu ni zan tafi injin markaɗe in je in kai niƙa baba. Baba ka dube ni fa. Haba baba, kuma in rasa ma niƙan me zan kai sai niƙan masara baba. Haba baba. Am ni dai dama na gaya miki zan fita, kin san na ce miki zan fita da ƙawata. Ni dai na je.
Allah ya miki albarka. A dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Saudat, zo ki je ki juye.
Ni wallahi gaskiya baba, ni wallahi birthday za mu je kuma ni ce babbar ƙawa fa, ga group nan sai turo anko ake ni. Gaskiya baba in naje zan yi asara.
Ah, Nafisa, ke zo ki je ki kai, kin ji?
Wallahi ni baba a ranar nan kana kallon ranar da ake yi bacci ma nake ji. Baba kawo bara na je.
Allah sarki, a albarka. Yanzu abin da za a yi, ki je ki juye min ita a roba, ki tsintsince. Ga 200, ki je ki siyo gawayi, ni sai in zo in kai niƙa.
To shikenan, bara in je in gyara.
To Allah ya miki albarka.
Kai tuwon.
Ke kuma wallahi, wallahi kin ga wannan bakin da kike zumbura, akwai ranar da mala'iku za su toshe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki kiyaye duniya. Wannan layin da kika ɗora waɗannan yaran, wallahi sai kin zo kin yi kuka da idanki.
Yau to ga wannan.
Me wannan kake miƙo min?
To banda abinki na sai ba ai karɓa ya kamata ki sai ki ga menene.
A'a, gani nake ai kaman gawayi.
Ƙwarai gawayi ne.
Waye zai kunna gawayi a gidan nan?
Sai ba kenan. Ya kamata ki bi rayuwa a hankali. Ki gane a da Allah ya ba da wadata, duk abin da yake buƙata an yi. A da gas ɗin nan kafin ya ƙare ma na ɗuro wani na ajiye saboda wadata. Yanzu kuma rayuwa ta sauya. Ya kamata idan sauyi ya zo ki karɓi sauyi hannu biyu. Kuɗin nan ba fa ni nake buga su ba, ni ma nake Allah ya bani. To yanzu na nema Allah bai bani ba sai na gawayi. To kamata yayi ki karɓa ki sa albarka sai in ji daɗi, ba wai ki ce ba za ki ba. Wanda ya fi ni ma yana amfani da gawayi, wacce ta fi ki ma tana amfani da gawayi, gidan da ya fi na ma ana amfani da gawayi. To ni wane ne, ke wace ce da za ki ce ba za ki amfani da gawayi ba? Gawayi fa wani abincin ma yake nema bai samu ba ma. To ke an samu abincin, gawayin da za a girka abincin shi ma yanzu Allah ya hore shi ne ba za ki iya ba. Wahalar neman kuɗin ya fi wannan wahalar da kike gani ta hura wannan wutar gawayin. Ya kamata ki karɓa ki sa albarka.
Gaskiya ni ba zan kunna gawayi ba wallahi. Ai tun kafin gas ɗin ya ƙare nake ta maka tuni, nake ta maka magana, gas fa ya kusan ƙarewa, amma kai banza da lamarina. Sai yanzu kawai sai ka ɗauko min wani tsimman gawayi ka kawo, wallahi ba zan kunna ba.
To da kike ta faɗa ba sai Allah ya baka ikon siya za ka siya.
To dawa ya baka kuɗin siya?
Allah ne ya bani.
To yanzu ma shi zaka nema zai baka.
To ai yanzu bai bayar ballantana a siya.
Ya kamata ki bi rayuwa a hankali Nusaiba. Rayuwar nan 'yar abu a hankali ce. To shikenan, gashi nan. Ni dai kullum nasihar da nake ƙare miki, ya kamata ki san cewa miji yana da daraja, yana da kima a gurin matarsa, kuma aljannar mace tana ƙarƙashin sahun ƙafa mijinta. Bai kamata a matsayina na mijinki in kawo miki abu ki ce ba za ki yi amfani da shi ba. To amma tunda kin ce ba za ki yi amfani da gawayi ba, ni dai iya abin da zan iya kenan. Kada ki zauna da yunwa, akwai raguwar garin kwaki na shekaran jiya, sai ki amfani da shi. Yawwa, Allah ya haɗa kowa da
Kwaki. Akwai inda ka bar gidan naka zaka dawo ka tarar da shi.
Da Allah a yi ƙoƙari a samo mun mai kyau, fara wacce da ta fara za a ga haƙoran nan dar sun tafi.
To makaho, ni abin da bana so karmi irin abin da muka yi kwanaki. Ko ba haka ba, mai ta musu. In ce haka ce haka, ka je ka zage kuɗi ka zuge ka riƙe ka zo a ta tsalle da kai. Ni zan baka yan jagora ku tafi.
Yawwa.
Kuma mai fuska zan baka wacce duk inda kuka ratsa ko ba a baka dan makanta ba a bayar dan ita.
Irin hakan nake so wallahi.
Larai! Larai!
Allah sa mai ido.
Ai ziza zan baka adan yan birni.
Duk dai da ban gani ba su mutane dama dan su gani ne.
Ai ka ganta jajir take kamar tsada, ga ta nan na ɗauko ta kuma ga fuska. Fara ce tas, ga ta nan tabarkalla, ziza kenan. Yanda ka san tsada haka take.
Alhamdulillah.
Sannan ga ta nan yan caccas da ita.
Yawwa.
Za ta yi daɗin jagora. Kin ga idan kuka tafi bara da makaho.
Yawwa.
Duk abin da aka baku. Ki bashi. Duk abin da aka baku.
Wallahi.
Ki bashi, kin ji ko?
Wallahi.
Yawwa.
Allah ya miki Yawwa.
Tashi ki ɗauko mayafin ki.
Allah ya miki albarka. In ya so na zo ni ma
Allah sarki. Duk abin da aka samu.
Yawwa.
Sai ki bashi.
I wallahi. Haka ne shine shari'a ta ce.
Yawwa.
An zo ni sai na ga me zami.
To, wai dama duk abin da ake gaya min na rayuwa da gaske ne? Kina babba a gidanku, ke ce fa babba. Maimakon ku tausaya wa mahaifinku a rayuwar duniya, ku nemo masa abin da za a ce Alasan barka, sai dai ku rinka yin abin da za a rinka zagin sa. Kun wa iyayenku adalci? Ki ji tsoron Allah. Yanzu ina za ki je dan Allah?
Dauda, ka aike ni? Ko kana da sallawun da zaka bani inda zani da zaka tare ni a hanya ka dinga min ihu? Yo to ko babana ma baya min ihun da yake min, balantana kai da zaka tare ni a hanya kana min wannan ihun kana nema ka tara min mutane. Me haɗin rayuwarka da tawa ne wai?
A'a, gani na yanzu a rayuwar duniya irin wannan yawon da kuke, ki je dai kayan jikinki. Ko ina in kika tafi wallahi motsi ike yi, duka jikinki ba inda baya nuna baya motsi. Kin gane kasiyatun ariyatun, kuma irin wannan abubuwan sai ku jawo wa rijalu matsala.
Dauda, ka yaba dai kenan.
A ni ba.
A'a, yaba wa kai Dauda, tunda har ka gano inda yake motsi.
Ni gaskiya na gaya miki, ko ki ji ko kar ki ji, wallahi gaskiya na gaya miki. Dama ba don wani abu yasa ne magana ba, duk inda kika wuce duk majalisa rijali suna zaune. Kuma suka ga irin wannan shigar taku shine kuke sa rijali a cikin wani hali har a je shedan ya gitta.
Har da kai Dauda a ciki, tunda kai maganar rijali ina tafa ana ganin girgiza, kai ma kaga girgizawa kenan ne maka kenan.
A ni
In ne maka shige mu tafi. In gaya maka. Ko ina ma kake so sai mu je. Yanzu abin da ake yayi kenan in gaya maka. Harka ta capacity, ka zauna kana buga wannan gwangwanin mashin din naka, ka leƙa can layin, ka leƙa can layin, ka leƙa can layin, kowane labarin gida
Ke karki sake ki min rashin kunya.
To me ya haɗa?
Billahi lazi kika sake kika yi min rashin kunya, idan ba sai na nuna miki garin nan ba shege nake. Billahi lazi sai na nuna miki abin da har abada ba za ki taɓa manta da ni ba. Yo ki je ki abin da kika ga dama mana, jikina ne ko jikinki?
To Dauda dai na gare ni ma dai mace ce, ina ruwanka da ni? Me yasa zaka shiga min sabgata idan ba yi maka ne ba?
To ki je ki Ki je ki abin da zaki dan girman Allah, ka sashi ma a faranti.
Inda ban maka ba ka tsaye da ni. To kaka ƙara kula ni, kaka ƙara min magana a unguwan nan, ka buka uzura a rayuwata, ni kadai ce mace a unguwan Sauran matan unguwa
Ba matsala. Ba matsala. Ki je. Ki je, ba matsala.
Tafiya ko yanzu kuwa ma hotel zani.
Aha, to ai tun kafin ki je hotel dubin ki sun je. Me za ki samu ma yanzu a barikin bayan bariki ta cinye ta kare. Aikin banza, aikin burin in ji tusa.
Za ka zo mu tafi ko kuwa?
Haba yarinya, ba ki da hankali.
Wallahi.
Rijali fa ka faɗa, kai ma ai kana cikin
A to a ki je ki ta yin abin da kika ga dama.
To yi gaba.
A na ce ba ki da hankali.
Taho dai mu je ka ga abin da ake yi kai ma a can kokawa ya daina sa ido a unguwa.
Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Amin, inda gaske kake. Kaga tafiya ta.
Sai ku je ku sai doguwar riga ku ta rashin mutunci. Billahi azimu, yau me a cikin rayuwar? Idi ne zai ta shan wahala ya je mu. A Idi zai ji jiki.
Salamu alaikum. Ashe ka dawo kenan.
Daga ina kike?
Neman abin da zan sa ciki na na fita yi.
Kamar ya neman abin da zaki sa. Amma kar ki manta umarni ko hani fa baya hannunki. Ba ki da ikon fita ko da ƙofar gida ba da izini na ba. Kuma shin me na gaza ka miki da har zaki ce kina da ikon fita ki nemo abin da zaki ci? Ban ka abin da zaki ci ba?
Da ka bani ba zan fita nema ba ai.
Sa nake na kawo abincin nan gawayi ne kika ce ba za ki iya girka ba.
Ka ji dan zance. Ai na faɗa maka ba zan hura gawayi ba. Ko na yi maka kala da wahala ne duba.
Bai kamata a ce kina aiwatar da wani abu ba tare da izini na ba. Kin gane? Kuma ma shin me kika siya wannan menene a ciki? Kuma ina kika samo shi?
Hanyar Allah. In ci daɗi na ni kaɗai. Ah, bismillahi.
Kai jama'a, ni gaba ɗaya yau titin namu ba kowa. Masu mashin ɗin nan ba sa wucewa ni yasi na bani niya. Ai wallahi ba zan je titi ba ni in taka in je titin nan da nisa, wallahi ina nan Allah zai kawo abin hawa in hawa. Ah! To ko yajin aiki ake yi ne yau? Ba wanda ya wuce ko me keke ma ban gani ba bare na ga me napep. Masu mashin ɗin ko ina aka yi oho!
Ahmad.
Na?
Kaga Allah ya sa hikima ta iyayenka da tunani mai kyau na iyayenka sun sa maka babban suna. Amma ka bijire, ba kai amfani da tarbiyyar da suka baka ba, ba kai amfani da wannan suna babban suna da ka samu ba, kake aikata abin da ka ga dama. Kuma dalilin da yasa nake ta neman ka kenan, don wanne in ja hankalinka in baka shawara akan wannan rayuwar da ka ɗauka, wallahi babu inda za ta kai ka, sai dai ta kai ka ga halaka. Ba abin da za ka samu a wannan rayuwar, wallahi sai dai koma baya. Yanzu a ce a rayuwarka ta duniya ba abin da kake sai dai ka ɗauko 'yar waccan, ka ɗauko ɗan wancan, kai ta sa su a layin banza. Menene amfani? Me kake nema a rayuwa? Me kake so ka samu? Idan ka samu abin, me kake so ka yi da shi? Wani amfani zai maka? Me kake so? So ake yi duk mutumin da yake a rayuwarsa ta duniya ya yi rayuwa mai kyau a duniya ya samu tsira a lahira. Wannan rayuwar da ka ɗauka ba inda za ta kai ka, na rantse da Allah.
Duniya ga naki.
Na'am?
Eh, ka rasa wanda zaka zo kana wa wa'azu? Sai ni zaka kalla ka ce zaka zo kai mun wa'azu? Ni na rantse da Allah na sha ma da ka tsaye da ni wani business za a kulla da kai. Kana buƙatar fara, baka, doguwa, gajeriya, sakan hand. Duk wacce kake so muna da ita. Da kibari a rahusa za mu baka. Ni na sha business zami da kai.
Inna lillahi.
Zaka zo kana gaya min waye waye waye.
Au, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu haka ka koma?
Na fa haka.
To ai ni ba layi na ba ne. Wannan ko san da aka yi yunwa ga ni ga fara ban ci ba. Kai ma da kake wannan layin muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ire-iren ku Allah ya shiryar da ku. Ba wanda zai so ya haifi ɗa ya zo ya gan shi a wannan matsayin. Wai har wani ɓam kake?
Eh.
Kai ba mace eh?
Nace bas.
La.
Nace eh na faɗa. Yanzu baka da shi ba me baka. Business ɗina nake ina rufa kaina asiri. Baka da gado na? Kana da gadon magana ta?
A wannan layin?
Sas! Bakin ciki kake ko me gayan wanne ne daga ciki kake yi?
Zaka zo ka ce zaka ga yin gaskiya, waye waye, wace waye, waye mutu waye dawo. Akan me? Ni wallahi in kana buƙata, wallahi akwai loda loda. Akwai loda loda in kana buƙata a baka. Kuma lodan kati ne.
Me?
Wallahi.
Au.
Durin kati ba.
To Allah ya kiyaye.
Da me?
Allah ya tsare.
Amin.
Da wannan layin.
Au Allah.
Har zani kake daura.
Sai da kai.
La.
Dan kuna bakin wake.
To Allah ya shirye ka.
Yanzu ya akai?
Wa shikenan kuma ba matsala.
A, dan da magana.
Idan ka ƙi ji, wallahi ba za ka ƙi gani ba, duniya ce. Ai dama ka faɗa a baya. Ka ce duniya ga naki, to ba matsala. Kafin ka yi, wallahi Allah dubunka sun yi. Ba abin da kai da ma yanzu ka shiga. Ai iskanci ya ƙare yanzu, sai dai kale. Me za ka samu yanzu a iskanci? Wallahi babu. Me za ka samu?
Ni za ka ce ina kala a iskanci?
Imana.
Billahi azimu ba na kale.
Sai dai me?
Ba niki me lasisi ma nake, me capacity.
Me kake da shi to?
Duba ka ga.
Me ka samu?
Duba ka ga, yan tuwo ne a idan ka.
Kaga baka da gida, baka da mota, baka da wani abu na arziki, har sutura arziki baka da ita, to me bariki ya tsina?
A'a, wallahi ya tsina na mini. In ban yi ba ai ana ba wasu suna yi.
Me?
Nan har aure na hada da kake ji da gani kuma an yi.
Wani irin aure?
Tana nan a gidanta da mijinta. Aure dai da ka sani na hada.
Mace ko namiji?
Oho. Shafa ka sai ka tabbatar da wanne nake nufin lissafi a ciki.
To ai ni ma yanzu maganar nake da kai kake ina kira sunanka Najasi, ka ce kai ba sunanka Najasi.
Eh, sunana yan laushi.
Eh?
Yan laushin laushi.
To wallahi za ku haɗu da tauri. Wallahi al'azim a sannu za ka haɗu da tauri. Tunda kai sunanka ɗan laushi. To wallahi a sannu za ka zo ka haɗu da tauri. Sanda ba ka so ka aikata abin da kake so, wallahi ka ji tsoron Allah. Iyayenka sun ci kashinka, sun ci fitsarinka, duk wata wahalar rayuwa ka zo yanzu maimakon ka nema musu albarka kake neman abin da za a zagi iyayenka.
To sai me dan an zagi iyayena? Ai ni dukkan a zage su na riga kowa zagin iyayena.
Saboda me?
A'a, ba sun kawo ni duniya ba, me ya rage ne? Nafsi nafsi kowa ya tasa ta fishe shi.
Har da zumbura baki irin na mata.
Yau ba gani ba komai dan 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 a can a can a can a can dan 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 dan. Kace Allah ya shirye ni. Na ta cikin jigida mai kacar kacar. Eh, zo ka rage hanya.
A'a, a zarge ni?
Kamariya, dan Allah ka bari.
A'a, ka sa ni a tsaka mai wuya.
Ka bari na hau.
Wallahi ba za ka hau ba.
Fititin zan fita.
Ai nan ma zan canza hanya dan kar ka sa ni a tsaka mai wuya.
Ka tsaya.
A'a, kar ka sa ni a tsaka mai wuya.
Dan iska.
Saboda annabi ba kowa ciki.
Ba kowa.
A taimaka, a ba da ƙalilan, Ubangiji ya mai da kasiran. Ya na ji hayaniya, ko makaranta ce?
Makaranta ce, yara.
Na ji hayaniya. A taimaka saboda annabi. A taimaka. Hadda masu gyara, na ji ƙarar abu. A taimaka saboda annabi.
To ya gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka tsaya daga waje kuma?
To ya za ka yi haƙuri na taso ka a wannan lokaci.
A babu damuwa.
Ka san an ce abokin kuka shi ake faɗa mutuwa.
Gaskiya ne.
Wato dai matsala ce kan matsala dai kullum. Abin da na kawo a wulaƙance, ni a wulaƙance. Wato wani lokacin ma idan na zauna sai in ce to ma wai me yasa ma ne auren nan ne? Wato ana yin aure ne saboda a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To amma ni auren nan gaba ɗaya sai daɗa firgita ni yake, rikicin yau daban na gobe daban. So sai ka rasa ta ina ma za ka fara. Ni kuma ba mai son ya je ya kai ƙarar yarinya gurin iyayenta ba ne. Saboda idan ya zama da namiji ka zama na mai yawan kai ƙorafi gurin iyayen yarinya, sai ka ga tun suna ganin ka da mutunci sun dawo ba sa ganin ka da mutunci. To shi yasa idan abin ya dame ni ba wanda nake iya zuwa na faɗa wa sai dai kai ɗin, wanda saboda ina ganin muna tare mun zama ƴan uwan juna, za ka iya bani shawarar da za ta yi amfani ni.
Gaskiya ne. To Ridwan, ni gaskiya tun farko tafiyan na san ba za ta yi nisa ba gaskiya, saboda yanayin take-taken yarinyar da na gani gaskiya. Amma ban fahimci haka ba sai bayan an yi auren ta fara bujiro da wasu abubuwa na rashin kyautatawa. To ni shawarar da nake ganin zan baka nan guda ɗaya ce zuwa biyu. Ka rabu da ita ka auri wata. Domin ga matan nan burjik.
Magana ta gaskiya, saki ba shine mafita ba. Idan ka ce za ka riƙa ta halin mace, to ku za ka auri dubu ka saki dubu. Kusan halayyar tasu duk kusan iri ɗaya ne, wata ce ta fi wata. So magana ta gaskiya, maganar saki a jingine shi gefe, a dai nemo wata mafita, amma saki a bar shi.
To, tunda ka juyar da maganar saki, me zai hana ka ƙara aure? Hikimar ƙara auren a nan shine, idan da ba ta kyautata maka, idan wata ta zo ta ga tana kyautata maka, to sai abin ya zama gasa.
To, amma ya kamata kai ka fi kowa sani na. Idan zan iya ƙara auren nan ma ka sani, idan ma ba zan iya ba ka sani. Yanzu idan na ce zan ƙara aure, to ta ina zan fara? Ka dai san halin da ake ciki, rayuwar gungura ta ake. Duk waɗannan suturan da muke sawa na da ne da Allah ya mana sutura muka mallake su, amma inda sai ka shekarar da baka ka canza sutura ba. Amma muna da waɗannan lokacin da Allah ya mana sutura mun mallaki suturan mun ajiye. Ka ga yadda rayuwar take. Yanzu banda Allah ya sa ma mun zo mun raɓi wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana samun empowerment da taimako na abubuwa, gwamna mai tausayi mai adalci. Da haka fa muke samu muke ɗan rarrage wasu abubuwa, amma da ba da haka ba ma sanya rayuwar za ta kasance ba.
Gaskiya ana cikin wani matsanancin hali na rayuwa, kuma waɗannan dalilai ɗin da ka zayyana gaskiya kan alhamdulillahi an samu rufin asiri ta wannan fuska. Amma dai to ka dai ƙara nazari.
Za a ƙara nazari, sannan kuma dai a ci gaba da taya mu da addu'a. Saboda wani lokacin ka san idan shaiɗan ya musu kuwa a ka ba sa ji ba sa gani, amma dai abin ba daɗi.
Gaskiya abin babu daɗi, saboda ba tashin hankali a ce magidanci ba zai samu kwanciyar hankali a cikin gidansa ba.
Shine babban
Radwan, tunda kana ganin cewa za ka iya tafiya da ita a haka, to dama duk wanda ya goya kare shi ya san yadda zai yi da bakinsa. Amma magana ta gaskiya, akwai rashin kwanciyar hankali da nutsuwa ga magidancin da a kodayaushe yake fama da rikici a cikin gidansa, musamman ma irin naka rikicin. Kuma idan har magidanci bai samu salama a cikin gidansa ba, a ina zai zo ya samu? Sai a kwararo, sai a waje. To gaskiya wannan ibtila'i ne, jarabawa ce, kuma Allah ya baka ikon cin wannan jarabawa.
Shine kawai addu'a ita ce mafita.
Ta gane cewa kai ne mijinta, kai za ta wata samu aljanna ta sadu da rahmar Ubangiji.
Gaskiya ne.
Wannan shine abu da Karasa ciki a dan samu abun sa a baki ko?
Eh, gaskiya ne. To a ya ka.
A
To ai to shikenan dai. Yawa.
An dawo?
Eh, an dawo.
Yawo, ai yanzu za a yi dalla dalla.
Wallahi.
Ye? Ba goma ce, ba wata tsiya ba ce ta faɗo, goma ce. A'a, ban gane gashi ba, yaya haka?
To ko ni ma da bani ido ban gane me na baki ba, ballanta na ke da kike da ido.
A'a, haba ka gani.
Eh. A'a. Hajiya, ya haka kuma?
To me nufin ka?
Wallahi na a Ai ko wallahi ba na son abin da za a zo da rashin adalci.
Allah gobe ba za ka ba zan baka ba. To wannan rashin adalci ne, kaga ƙara mana ma.
Waye? Haba, kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi.
Ƙara mana, ƙara mana.
Yadda kike duk da ban gane ba ganin ki nake ba, na san da aikin ninka ni so 10.
Sai in ƙwace su wallahi in ga abin da zai faru. Ka tattara kawai ka tafi, tunda abin da aka haka ne. Kai kullun kada sai an yi tsiya da kai? Kullun kada sai an yi tsiya da kai?
To ai dai ba a yi haka ba Hajiya, saboda Allah. Ai ba a haka, ai haƙuri ake, sulhu ai alheri ne. Haba. Shikenan.
Ashe ka san zan maka amfani kenan.
Yawwa, shi ne.
Da ka bari a yi faɗan mana, kai za ka rasa.
A yi haƙuri.
Shikenan.
To shikenan, Allah ya kai mu goban. Allah ya kai mu.
Ta. Dan renin hankali. Da so kake te wahalar banza? Wallahi baka isa ba. A to shikenan, je ki ciki ki huta. Kin ga a asusun gidanku sai in jefa musu 500 kan su zo karɓar raton. Yi mana.
Bari in je in duba talgen nan. In gani in dan samu idan tuwon nan yayi a kwaso muku. Ci na ga sai hamma kake yi.
Hello babe. Kana ina ne? To da Allah so nake ka samo min ko ƴar kaza ne haka da ruwa mai sanyi ka kawo min yanzu. Yawa, dan Allah i sauri yanzu. Yawa, na gode sosai. I love you.
Tuwo dai bai kammala ba. Wutan ma nake ta huhura dai a samu talgen ya dahu dai gashi.
Wai mama, wannan tuwon naki kamar na tsafi, tun ɗazu a ce tuwo ya ƙi dahuwa.
Shi an kusa gama, saura kaɗan.
Hello, ina jin ka. Ok, ka ƙaraso? Tom, shikenan, bari in fito. Ke Amina, ɗan miƙo min mayafina a ciki da Allah. Miƙo min da sauri. Ka ƙaraso?
Wallahi baby, ya gari?
Zuwa to wallahi alhamdulillah.
Ya kike, ya makaranta?
Lafiya ƙalau.
Ya umma?
Ana nan ƙalau wallahi.
Madalla.
Yawwa, ka kan saƙon?
Wallahi baby, ai ke ce dole a kawo miki.
Ah, na ji daɗi kam sosai.
Wallahi.
Na gode sosai kam, na ji daɗi.
Shikenan baby. Mi waya da ke.
Ah, baka fa da matsala. Za mu yi waya insha Allah.
Shikenan, ba matsala. Na gode fa.
Arziki haka. A'a. A ka kira wani da su. A'a. Assalamu alaikum. Wash, Allah na.
A'a, kin ga inda ake harkar arziki.
Ai kwa dai kaga harka ta capacity.
Ke, kar ki sake ki taba mata. Nan kika sha lemon ki da biredi da albarka. Kamar tsoka tsokan nan ne.
Mama. Sis.
Ya Zainab ci.
Bari mu dangwala arziki.
To ana Allah ya miki albarka.
Ba dan halinki ba dai, bari in miki.
Ba irin su karfa ba. Ai da haka arziki ma da Allah. A'a. Kaza ga daɗi.
Wallahi mama.
Ga zaƙi.
Ni ma kaza daɗi ta min sis. Wannan saurayin naki fa.
Ai ya zo kenan.
Ai gwade.
Ina haƙuri, mu za mu cika gidan aljanna kin ji?
Me? Mu ma in Allah ya Idan muka yi nan ɗin, an muka ji aljanna, wallahi ma ne sai mun ƙara ci.
Wallahi.
In Allah ya sa ya yarda.
Su o'o banza ta faɗi, amma nan burodin ki da lemu ba wanda kika yi wa magana.
Ita ma ba? To wallahi Allah gobe ki sa saurayin ki ya kawo kazan nan tun wuri.
An ga banza.
Ba zai yiwu ba.
Umma, gaskiya ni ma ya kamata ki sani a wannan kasuwancin, yanda ake facaka da kuɗi a ce ni ma bana ci. Gaskiya ni ma ina so na fara wannan kasuwancin naki.
Wanne na gidan yar Ali?
A'a, ba shi ba.
To na ina?
Wanda kike yi mana. Ni ma a dinga fita da ni. Kin ji Umma.
Tab dijan. Wallahi Nadiya, ban san kina da wauta ba sai yau. Ashe ba kina hankali? Yanzu Nadiya, mai kika nema kika rasa? Kan ki tashi a bacci an dafa miki ruwan wanka, an miki abin karyawa, ki wanka ki sa uniform ki tafi makaranta, dan wayar ki a hannunki, ban rage ki da sutura ba, har dan kunnen gwal gashi a kunnenki. Amma ki ce mun zaki fita yawon irin wannan da ake a wallahi. Ai karatu kawai zaki ce ko ki cake mun biro, ki tsaida min shi haka ya tsaya da kafarsa. Amma wannan wahala ai ba taki bace Nadiya. Ai ke ba kalan wahala bace. A wato shi dai yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Ki daina ma wannan mafarkin, dan wallahi ba zai faru ba a nan gidan.
To Umma, ni da na ga dan Allah na waje ma sun samu, ballantana ni da nake gane a cikin gida, ai ya kamata a ce ni ma na da.
A wannan raba ki da kiwon akuya kina ce mun kyallata aihu? Ina ki bar zancen nan kina ƙara tattabo shi, to wannan kallon layin ba naki ba ne, ba kuma a gidan nan ba. Yau dan na ga abin naki kuma ya zamo sai na buɗe wuta. Dan Allah ba shi ki bani guri ma ni. Yarinya ya ga ce goyon goro hauka ake? Ha? Ni nake jiran minista ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko sarki, amma sai a ganki tab dijan. Lalle yarinyar nan sai na yi da gaske. To Allah ya sauwaƙe ba a gidan nan ba.
Zan tafi makaranta.
To kin dawo.
Hajiya Salaha.
Umma.
Na?
Ni kin san me yake damuna a unguwar nan? Dauda ne ya uzzura wa.
Dauda.
Dauda. Kin san jiya wai ina fitan nan da nai. Da na ce miki na tafi gidan ƙawar nan tawa. Jiya nan kin ga tijara da ya mun a waje, yake nema ya sa yara su bi ni kamar wata sabuwar karya.
Daudan?
Eh. Ba 'yan iskan da ya maida a unguwar nan, kaf unguwar nan mu 'yan gidan nan ne 'yan iska.
Laifin waye? Laifin ku ne. Me yasa ba za ku gaya mun ku ce ga abin da Dauda yake muku ba? Ta me zan ɗauki mataki? Ni kin san halina, ba ruwana, ba na wasa. Yanzu nan kina gaya mun zan je mai kace kace, wallahi ta inda nake shiga ba ta da nake fita ba. Ba zai yiwu ba.
Na ce yanzu ma zan gaya miki, abin ya ishe ni.
To ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ba wanda ya isa a cikin unguwar nan ya hana ku sakewa, gidan ubanku ne, barantana wani banza Dauda. Ki shiga ki ɗauko mayafi na, duk inda yake sai na je na same shi. Wallahi sai ne mai kace kace da ni yake zancen. Wallahi zai gane kuransa, ni ai ba a taɓa ni. Bai san wace ce ni ba. Eh, wallahi ba wanda ya isa ya takura muku a cikin unguwar nan, ƙarya Dauda yake yi. Ni na gaya muku wannan magana. Za ku ga kuma yadda zan masa. Haka kawai ba wanda ya isa ya takura muku, wallahi ku abin da kuka ga dama.
Wallahi mama, mu je, gaskiya abin
Ku tashi mu je. Ai ba ku gaya min tuntuni ba, tuni ban ɗau mataki ba. Shi Daudan banza, Daudan wofi. Haka ake yi? An san iskanci wallahi. Takalmi na ma yana ƙofar kicin, bari in je in ɗauka. Ku zo mu tafi.
Gaskiya ka canza min waya.
Alkin ban dariya. To taki mai tai?
Ba abin da ta yi.
To yanzu saboda Allah ana zaune zaman lafiya ba abin da waya ta kawai kuma sai ki ce a canza waya. To wace irin waya yake nema?
A'a, ta zamani mana.
Ta 'yan Abuja kenan.
Ni ban ce maka ta 'yan Abuja ba, amma dai kana ganin kaf ƙawaye na wallahi wayoyin da suke riƙewa sun girma ni. Amma ni kenan kullum jiya yau ba ci gaba tsakani da Allah.
A zancen kenan. To ni abin da nake so na faɗa miki, kin ga mu wannan rayuwa da ake ciki yanzu ta abin da za a ci shi ake, ba wai ta maganar waya ba.
Hali da dama shi yake bayarwa a duk abin da mutum yake so. A yanzu babu halin wannan wadda kike da ita ma ki gode wa Allah. Wata matar ma wayar ta keypad ce, sai an sa kyauro an nade, kuma haka take waya kuma ta yake rayuwa. To ke kina da waya ma Android mai ɗan kyau, wanda ni kaina wannan wayar kina riƙe da ita ne fa ba yadda zan yi, saboda idan ba ka da kuɗi ba jin magana ka ake ba. Amma da ina da yadda zan, to zan hana ki amfani da wannan waya. Saboda jiyan nan ma wani ya tare ni ya ce min ya ga kina ta posting a TikTok. To amma na zo na ce zan hana ki, ba hannuwa zaki ba, saboda yanzu zamani in ba ka da kuɗi ba a jin maganar ka. In zan shekara ina cewa karki, ba za ki bari ba, saboda mai ban da shi. Amma da ina da kuɗi ina cewa yi zaki ba da kin bari. To magana ta gaskiya, maganar waya ki yi haƙuri, ban da halin canja waya. Kuma karki ke kallon wata ƙawarki a waje ta yi kaza ko ta mallaki kaza. Wasu inda kin san ta yaya suke samun abin da yake hari ɗin, ba za ki ba. So ɗan adam ya tsaya inda Allah ya ajiye shi, ki yi haƙuri a matsayin da Allah ya ajiye ki. Yau in kin san kanki, yau gobe kin san wace ce ki. Nema fa muke, gobe ba mu san me Allah zai ba mu ba. To ki daina kallon wance tana da shi, wance ta sai kaza, wance tana da waya kaza, wance to menene a ciki? Allah bai yi mu ɗaya ba, ya kowa da irin kalar arzikin da Allah ya mishi. To saboda haka ki bar maganar waya. Yawwa.
Wato har gulma ta ake kawo maka.
Ba maganar gulma ba ne. Ita wannan harka ta social media ai a buɗe take. In dai za ka yi kuma za ka bayyanar da kanka, ai za a gani.
Kwarai.
Yawwa, ai abu ne a buɗe. Shi yasa aure da yawa yanzu yake ta mutuwa ta dalilin wannan abu. Ka ga matar aure wai tana shiga TikTok ko wani wajen wani kafar sada zumunta tana bayyanar da kanta, wanda kuma haramun ne. Amma ba kwa ji.
Abin ya gangaro kaina kenan.
A'a, ba wai gangaro waye ba, na ce dai su ɗin. To amma in mutum kuma ya san yana cikin layin, sai ya shiga shi ma ya karɓi nasihar duk ya haɗa. A dai dinga kiyayewa, shi aure ba abun wasa ba ne. Ba yadda za a yi mace matar aure ta shiga social media tana bayyanar da kanta kuma ta ce wai ita wai tana neman albarka, to babu wannan. To idan wannan layin kuma yake so ki bi, to za mu yi addu'ar Allah ya shirya kafin kuma mataki ya biyo baya. Bari in je masallaci.
Wannan rayuwar, wannan rayuwar, a ce komai haraji, komai haraji. Yanzu a rayuwar nan a haka za mu tafi, komai a jikinmu ake tatsa.
Yawwa Dauda, Dauda, gurinka na zo.
Lafiya, Anti Zulai?
Ai ba lafiya lau ba.
To.
Saboda abin da ya sa, me haɗin ka da 'ya'yana? Ina ruwanka da 'ya'yana? Ko lokacin da na ci kashin su, na ci fitsarin su, muna da haɗi da kai ne? Akan menene? Ka riga ka zuba wa 'ya'yana idanu akan me? Ina ruwanka? Me naka a ciki?
Wani abu aka ce ne musu kome?
Au, ni za ka raina wa
To ai ban sani ba, sai kin yi min bayani.
Abin da kawai yarinya nan kayi daidai abin da ka mata? Ina ruwanka da ita? Eh? Duk abin da take yi a duniya ba abin da ya shafe ka.
Yanzu Zulai, gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba kawai daga gyara?
Kwarai kuwa ya zama.
Me miki laifi kenan?
Ka yi mini. Babu ruwanka da 'ya'yana.
To insha Allahu ni ko da ni da 'ya'yanki har abadan abidina. Ko a wuta zan gansu sun fada, in Allah ya yarda ba ni ba su.
Haka nake.
Kawai rayuwa. Ke yanzu ba kya jin tsoron Allah ki bar 'ya'yanki gandan gandan kamar wa'annan yaran? Kowace ta isa a ce tana gidan miji tana zaman raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kin ba 'ya'yanki kowa ya zo ya ɗauka ya iba hotel, lambar hotel kala kala, ba inda ba sani ba, 1000 200 300, duk ɗakunan kin san lambar ɗakin hotel ɗin da yake cikin garin nan. Shine dan na ce a gyara ya zama laifi.
Oh, kai ma ka san lambar ɗakin hotel hotel ko? Ashe ka sani, kana shiga kenan. Da kai da su san ku ɗaya kenan. To me naka a ciki? Ko ma ina ka gansu? Allah ya sa ibe da ka ga ƴaƴana. Babu ruwanka, ka in ƙara ji na rantse da girman Allah kan ƙara.
To ka ci ƙara nuna ni da yatsa tunda ni ba kanin ubanki bane.
An nuna ka, ko za ka karya min dan yatsa ne? An nuna ka. Kai waye? Eh? To ba ruwanka da ƴaƴana, na ga ma a hirɗinka wallahi.
Ke za ki bar abun faɗe a duniya tunda su ƴaƴa mata ne, ana duba tushe. Billahi lazi sai na gaya miki, gobe gidan wani za ta je, gaka kuma ƴaƴanta ita ma za ta haifa. Ku za ku bar abun gori. Ina ruwana, ina ruwana? In dai rayuwa ce, su je su ta raba idi.
Sun raba.
To.
Sun raba. Sun raba din, kan ƙara jin ka, billahi lazi ka musu kan ƙara.
To me Zaki da kyan ne?
Ku zo mu tafi. To ko da ke ka ne?
To da kanni mana.
Wallahi ba ni da mutunci, a cikin gari ce ni, in ba sai in ci ɗamara mu doku da ni da kai ba, Allah ya tsina.
To ni kya gaya min cikin gari, ni da mu da muka yi daba tun daba tana daba. Mu ne fa 'yan daban kulkul. Mu ne 'yan daban zage. Tun ana daba ma mu muke tare. Ke ki je ki tambaya ki gani, saboda tsabar daban mu. Saboda tsabar daban mu gidan Murtala Hausawa ba za mu tashi ba, sai dai mu dan matsa kaɗan, har dubushin aka buɗe mana.
Ka je duniya ce.
Ɗan sanda nawa na sara a nan garin? Kya gaya min cikin gari. Ku ƙyale ta. Dan girman Allah ku ƙyale ta. Idan ban tuna, in ban tono tsimi na ba, shege nake.
Wallahi ka kiyaye.
Kya gaya min cikin gari, duk wata daba da ake a garin nan mu muke daba. Duk wani abu da zaki ji an ce 'yan daba an tare hanya, mu ne nan. Kya gaya mana rashin mutunci. Yanzu ma da rayuwa ta yi rayuwa, ƙaramar yanyan. So nawa na kwakwale wani ɗan sanda ido a malafa da yamma. Mamma ni barka da yamma. Muna lafiya. To ala laddafa.
Amin. Amin.
Mammanu, wani abu ne a raina wanda yake ba wanda ya isa ya mun shi a cikin garin nan in raga masa wallahi. Ko ba komai a rayuwar duniya mu mun san darajar na gaba da mu.
Wannan gaskiya ne.
Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama furfura ko da ta kafiri ce.
Wannan gaskiya ne.
Amma Manu, in ba don haka ba, kuma ina duba darajar aure, wallahi da sai na fyaɗe matarka. In ban fyaɗe ta ba shege nake. Sai na nuna mata cewar tunda ake daba ma a garin nan har yau ba wanda ya dabar da muka yi. Saboda sai na nuna mata cewar mu ne muka yi daba tun ana daba a nan garin. Sai mun sari mutum, bayan mun sari mutum kuma jini ya bulbulo daga jikinsa kuma mu sha jini. Mu muke yin wannan a cikin garin nan Manu. Allah ne ya shiryar da mu. Duk wani fashi da zaka ji an ce an yi shi a ko a Port Harcourt ko a Enugu ko duk mu muke yi, shirya ce ta zo mana.
To yanzu ni abin da nake so in ji, me ya faru?
Saboda na ga 'ya'yanka a cikin wani hali na rayuwa, na ga in cetar da su daga cikin fitina, ta zo ta ci mutunci na a gurin Alai Same POS nan ɗazu.
To don Allah, don Annabi.
To.
Don girman zatin Allah da tsarkin zuciya Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Ka san mata sai an haɗa da haƙuri lamarinsu. Na haɗa ka da girman Allah, ka yi haƙuri.
Manu, duk abin da nake aka ce min Allah, aka ce min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi an zubar da ni taushi nake yi in yi tubus. Amma Manu, sanda muka yi daba muka yi tauri, babanmu a cikin duro yake sa ni na tsimi da layoyi a ciki, sai na wata 8 ake fito da ni saboda tsimi, saboda tsimi. Ina gaya ma, na sha dafa langa-langa sai kawai ya narke. Mota ba na hawa saboda mai, in dai zan hau mota narkewa take saboda tsimi da tauri. Babanmu ya riga ya dafa ni.
To a yi haƙuri dai, a yi haƙuri.
Ko ta yan rodi ba na bi saboda zan ja musu asara.
A yi haƙuri.
Sai da su ɗan Shafi'u suka yi mitin suka ce don Allah don Annabi in daina bi musu ta yan rodi in zan wuce. Duk rodin da yake yan rodi narkewa yake, asara nake ja musu saboda tauri na babanmu. Kai!
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ba komai. Allah da ka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka zubar da ni, na zube sharkaf. Ba komai, ba komai. Amma ka gaya mata ta fita daga harkata.
A'a, wannan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Yanzu kuwa.
Manu, a kiyaye ka gaya mata ta fita daga harkata. Na rantse da Allah, ba ni da kyau, ba ni da daɗi. Karo da ni ba daɗi. Wallahi karo da damusa ba daɗi. Idan kai karo da ni to ka duba jikinka. Dole sai ka san cewa wallahi ka taɓu. Karo da mu ba daɗi. Karo da maza ba komai. Manu, Manu ta ci darajar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi Manu, da sai na nuna mata cewa ni tsohon ƙwallon ɗan banza ne ni. Ba ni da mutunci. Yawa eh.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Salamu.
Maraba.
Yawa, sannu.
Sannun ku da zuwa.
Sannu da aiki.
Yawwa.
Ina yini?
Ina gajiya?
An yi lafiya.
Lafiya kalau, lafiya lau.
Daman yarinya ce na kawo. Na ji an ce kina nema wa yara aiki, shine na kawo ta. A nema mata don Allah.
A ƙwarai da gaske. A za ta yi kuwa. To in ban da abinki ma hajiya, yanzu ma ana neman masu tafiya Libya. To da a kai ta Libyan ma mana kawai.
Wallahi shi kenan hajiya, masha Allah.
Ko ba zai yiwu ba?
Zai yiwu. Me zai hana hajiya?
Yawwa. To tun da zai yiwu, akwai 750?
Wallahi hajiya, ina na ga 750, ba ni da 750.
To na fahimta, ba tafiya. A nan dai a taƙaice za mu fara neman kuɗin tukunna, sai a ɗora ta ta wuce daga baya. To ba komai. Ai dai kowane irin aiki aka sata za ta yi ko?
Za ta iya, ba
Wannan ai mai sauƙi ne yarinya, akwai ayyuka kala kala. Za a samu aiki sosai. To yanzu dai sai ki kawo mata 'yan kayan ta kala biyu ko?
To shikenan.
Tun da ta riga ta zo, ai ko tare za ku koma daga baya ta dawo.
A'a. Ai ta zo, me za ta koma ta?
To ki kawo mata kayan ta daga baya 'yan kala biyu da masu ɗan kyau haka na ado. Ke kuma wuce ga ɗaki na.
Shiga. Zan kawo miki.
Yau to ki kawo mata 'yan kayan ta kala biyu ko uku.
To shi To shi kenan.
Dan na kwalliya ma haka. Saboda ai yaro ba zai zauna da riga ɗaya ba ko?
Tabbas haka ne. To hajiya, na bar ki lafiya.
To madalla. Kuma za ki dawo ki iya biyo mana da ko rabin kwanon shinkafa ne haka. Da 'yar taliya. In mata kama da makaroni duk muna karɓa, kin ji?
To hajiya, in Allah da in dai an samu za a
haɗu. Da ɗan dakakken yaji ina fara sharaɗi. Duk abin da aka nemo nawa ne kaso mafi tsoka.
Ba damuwa hajiya, don wannan ba damuwa. To na gode.
To ki gaida gida.
Na bar ki lafiya hajiya.
Yawwa.
To an gode.
Ko da makaroni ma kika haɗo duk muna karɓa.
To shikenan hajiya, na gode.
Da ɗan dakakken yaji, kin ji?
Yawwa. Allah saka da alheri.
Amin amin. Ai ba a riƙe mai rai ba komai. Ko dabba ce baki ga sai an siyo mata dusa ba?
Kawa zuwa kawa, aminiya zuwa aminiya. Kin san me nake so da ke?
A'a.
Kin san aka ce taro na jama'a, wannan taro na birthday da za a yi bididi biɗaɗaɗa. Ya kamata a ce kowace ta zo wajen nan kin fita capacity wajen iya rawa.
Ya wuce wai.
Yawwa yar gari, don haka yanzu ki zuba ido ki kula kuma ki ankare duk wani abu da na yi na salon rawa, don Allah ki ɗauke shi step by step, in ji bature. Ni abin da so muke ki fitar da mu kunya. Ai sai da rawa. Ban gaskiya ne. Ah, ya duniya ga naki. A'a.
Wallahi bari mu kunna mana.
Yawwa.
Bari mu gani.
Lalubo mana.
Wannan za ta yi ko?
A'a, sa wannan man. Wannan ta yi.
Mu je.
Kika je wajen.
Eh. A'a. Allah da gaske.
Yaya?
Wallahi ta yi.
Allah.
Wallahi. Da me zan fara ƙawata? Mu je.
To riƙe nan.
Mu je. Haka?
Saudat. Yau duk tsabar iskancin ya wuce a yi shi a waje. Har cikin gidana ki ɗauko wannan rintumeman ƙato ki kawo min shi cikin gida.
Baba, ƙawata ce fa.
Ke kin taɓa ganin inda aka yi ƙawa mace da namiji? Kai.
Baba, ba namiji ba ne ba fa.
Aikin in ji tusa ta ce fi sabilillahi da ka shigo mana gidan uban waye hana ka baka sallama ba? Sai ka same mu a cikin wani mugun yanayi, kai mugun gamo kuma da kake cewa namiji, ina ka ga namiji a nan? Gayan tuwo ne a idan ka kalle ni up and down. Fara nake ba baka nake ba, mata ce ni tun zan kaɗe diyar budurwa a to.
Amma dai ka san nan ai ba gidan ubanka ba ne ko?
Baba, ƙawata ce.
Na ɓata miki.
Kuma aminiyarta ta kwadda kamar mayi buɗe haka muke.
Fita ka bar min gidana.
Ya.
Haƙuri. Ki haƙuri, ki haƙuri. Baba.
Saudat.
Rawan beddan fa da za mu je fa ta zo.
Bajido. To bari in gaya miki. To Saudat, ke kika jawo min wannan. Kuma wallahi ki kiyaye ranar da duniya za ta miki tsalle aka.
Kai ban da abinka baba, daidai kenan. Yo duniya ta maka tsalle aka, daɗi kan daɗi kenan, haka ake so ai. Koko.
Ko? Ke? Dan tsabar rashin mutunci ke kuma kina kallon su. Ba za ki musu magana ba.
Baba, ƙawarta ce ba ta zo za ta koya mata rawar birthday, ni ban ga abin da suka yi ba.
Ƙawar.
Dan nan muna da matsalar takura wallahi.
Saudat, ki kiyaye duniya. Wallahi duk ranar da duniya ta yi miki ɗaurin da yamma minti na rayuwa, wallahi sai kin rasa inda za ki sa kanki. Shikenan. Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya.
Kana eh, tsaya da Allah, tsaya. Tsaya maka bayani.
Ina jin ka.
Wannan Saminu dillali ne, na ba shi hayar gidana ya nemi mutumin arziki ya sa, amma ya je samun yan ta'adda. Saboda kwaɗayin duniya, abin da zai samu, ɗan kuɗin takalmin da zai samu ba zai ɗauke masa yunwa balle kishirwa ba, ya zo sa ni a bala'i. Ana nema na.
Sake shi. Shi yasa har kullum mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce al'umma a shaida muku maganar tsaro ta kowa da kowa ce. Bayan iya ƙoƙarin da hukuma take yi akan kare haƙƙin al'umma, kuma sai kun saka idanunku akan duk wani abu da zai cutar da al'umma. Ka saka idanunka, ki saka idanunku da wa za ku yi hurɗar rayuwa. Mu san irin mutanen da za mu rinka jefawa a cikin gidajenmu da kuma ma'amulolinmu. Balantana mu rinka ɗaukar gidajenmu muna bawa mutane haya wanda ba mu san irinsu ba. Sani kowa yana da haƙƙi akan harkar tsaro. Wannan saƙo ne daga NSA, National Security Advisor, wanda yake ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro. Allah ka ba ƙasarmu lafiya da zama lafiya.